Alhamdulillahi, ka yi magana cewa ga wani yaro ya zo ya fara bankaɗowa. Kaga arzikin da Allah ya fara wa Abdulkarim Ɗan Yobe kenan. Dama na sha gaya maka. Matasa matasa da makasa makasa. To na sha gaya maka duk lalacewar duniya ba a rasa na Allah. Kuma ni yanzu gashi kusan koyaushe daga a ziyarce ni sai a gayyace ni. Kuma ga shi Allah ya kawo mana wannan shekara 2 da ta wuce ballantana uku baka ma san da sunan wannan yaron ba. Amma sai gashi Allah ya bayyana shi. To yanzu mun ji labarin duk abin da ke faruwa a Zamfara ɗin nan, dalilin cewa ashe waɗansu ɗaiɗaikun mutane ne suka kekkebe gura suke ta ɗiban gwal da sanin masu mulki kawai don ana ɗan san musu. Saboda haka magana ce ta yanzu duk kowanne sai ya amayo abin duk da ya haɗiya ko ta halin ƙaƙa, kuma an hukunta shi, ba shi an ƙwato duk irin abin da yake ya ana tattara shi da gida da waje, tare da duk abin da ke akwai a hannun jakunan su ɓarayi, jakunan ɓarayi da irin waɗancan iyayen gidansu Yahudawa, mutanen Faransa da Ingila da Amerika da koma ina ne a duniya, har da Dubai da aka fara kwanan nan.
Misali mun ɗan gusa gashi a lokacin da muke tsaka da tattaunawa nan ana magana cewa ya ba da umarnin a dawo da tallafin mai. Me za ka tofa akan wannan?
Ai daman babu wani abu tallafi. Magana ce an tsara wannan kutun gwila ne, ana so a tsiyata kowa duk kuɗin da ke hannun talaka ya kasance an zuƙe shi. Tunda na gaya maka yanzu duk gaba ɗayanmu in banda rukunin su gungun ɓarayi masu mulki, babu wanda yake da sana'a ko aiki balantana hanyar samu. Sai bara, sai kawalci, sai bin su, su yi musu waƙe-waƙe, su yi musu ziga, su yi musu kawalci, su yi fajirci tare da su. Su ne kaɗai. Saboda haka idan ba ka da noma, ba ka da kiwo, ba ka da rini, ba ka da jima, ba ka da dukanci, ba ka da ƙira ta baƙin ƙarfe da ta farin ƙarfe da ta gwal da aka samu duk da su tun kafin a fara haƙo mai. Kuma lokacin duk da wa'annan aka samu da harajin da ake karɓa a gun masu yi aka gina ƙasar aka ma haƙo man da su. Wanda kamata ya ce man nan nasu ne, don ko wata ƙasa ka je a duniya, ko Amerika, ko Ingila, ko Faransa, ko ma ina ne, aka baka dama ka je ka kafa masana'anta a can da kuɗinka. Kaga ko ba me ta kai ta kawo za a ce a'a dan ƙasar ba ƙasar ka bace, wannan abun ba naka ba ne. Tunda an yadda an baka gurin ka je tilas ne. Balantana ƙasar mu Najeriya da aka yadda duk ko ina a Najeriya, gabar da yamma, kudu da arewa, ko da ɓangaren kowane ƙabila, ko da ɓangaren kowane mai wani irin addini, na kowa da kowa ne, duk inda ka je gida ne. To aka zo Allah ya sa da kuɗin gyaɗa da auduga da fata da ƙirgi da ƙaro da ƙwara da sauran abubuwa na wato arzikin ƙasa da muke da su a nan arewacin Najeriya, musamman Kano. Aka zo aka yi amfani da wannan kuɗin aka haƙo man nan. Amma yanzu saboda rauni ake cewa wai ana so wai a raba ƙasa, wato su can ya zama nasu, to nasu waya. Sannan in ma ka ce ba a raba ba, don me za a riƙa ba su wani kaso fiye da abin da ya kamata? Kamata yi a ce in wani abu ya shafe su na deprivation, cewa wai gurɓata ko wani abu, cewa an shige musu ko gurin noma ko gurin wasu abubuwa da sauransu, to a yi musu gurare irin na 1004 da ake da su a Lagos, ko da sau 1004 ne shi ma irin wannan, duk su zo su zazzauna ko a ina ne, tunda ko ina a gurin kowa ɗan Najeriya gida ne. Wannan guri zama mallakar gwamnati, saboda ko gidan uban wa aka zo aka haƙa rijiya don a ɗebi ruwa, ko gidan sarki, ko gidan gwamna, ko gidan shugaban ƙasa, personal gida, ko ma gidan waye, ko gidan kowane irin mai kuɗi, ko gidan kowane irin malami ne, in ya zama fetur to ya tashi daga gidansa. Haka in ya zama gurin haƙa gwal ya tashi daga nasa. Sai dai gwamnati ta karɓe gurin ta mallaka wa kowa da kowa ɗan ƙasa, shi a bashi diyya mai inganci da gurin zai da abin da gina fiye da nan. Saboda haka magana ce na cewa yanzu mun ji labarin duk abin da ke faruwa a Zamfara ɗin nan, dalilin cewa ashe waɗansu ɗaiɗaikun mutane ne suka kekkebe gura suke ta ɗiban gwal da sanin masu mulki kawai don ana ɗan san musu. Saboda haka magana ce ta yanzu duk kowanne sai ya amayo abin duk da ya haɗiya ko ta halin ƙaƙa, kuma an hukunta shi, ba shi an ƙwato duk irin abin da yake Ana tattara shi da gida da waje tare da duk abin da ke akwai a hannun jakunan su barayi, jakunan barayi da irin wa'ancan iyayen gidansu Yahudawa, mutanen Faransa da Ingila da Amerika da koma ina ne a duniya, har da Dubai da aka fara kwanan nan. Saboda haka magana ce ta cewa yanzu alhamdulillahi, ka yi magana cewa ga wani yaro ya zo ya fara bankaɗowa. Kaga arzikin da Allah ya fara wa Abdulkarim Ɗayyabu kenan. Dama na sha gaya maka, matasa matasa da makasa makasa. To na sha gaya maka, duk lalacewar duniya ba a rasa na Allah. Kuma ni yanzu gashi kusan koyaushe daga a ziyarce ni sai a gayyace ni. Kuma ga shi Allah ya kawo mana wannan shekara 2 da ta wuce, ballanta 3, baka ma san da sunan wannan yaron ba.
Haka.
Amma sai gashi Allah ya bayyana shi. To haka Allah ya azurta ni da manyan dattijai wanda suka bayyana a gurina iya fahimta ta ɗan adam, masu amana, masu imani. Suna gayyata ta gari gari, guri guri, suna zuwa gurina, muna zuwa tattauna akan abubuwan nan, su yarda da duk abin da nake faɗa na irin wannan kafofin yaɗa labarai da sauransu, duk da cewa waɗansu na Yahudawa da Nasara suna ƙaurace mun, amma kuma Allah ya azurta da waɗansu kuma suna fito da abun buɗi, har ga wanda izo ina kwatanta irin abin da nake faɗa ana ganin ba haka ba. To sannan kuma shi gashi uwa uba ɗaya daga cikin gungun wanda suka jefa mu a cikin bala'in, kuma ga shi ma ya bayyana cewa ga irin hukunci da ya kamata a yi waɗansu, ina cikin ina tsammanin ban da shi, sai a auna me yake da shi ya aka iya samu a ƙwato su gaba ɗaya, sannan a hukunta su hukuncin da ya dace bai ɗaya, kamar yadda Allah ya ce a yi wa duk masu kowane irin laifi irin waɗannan. Saboda haka magana ce ta cewa yanzu ko kun shirya ko ba ku shirya ba, lokaci ya yi, gara ma a ce ku shirya. Saboda haka magana ce na cewa yanzu za mu ta ƙoƙari mu yi screening, mu ga a cikin ku suwa da wa za mu yi promoting, wani in ta kai ta kawo cewa in ma duk masu mulkin nan sun tafi lahira, a cikin ku suwa za mu dasa, tunda mu mun wuce lokacin za mu ce muna neman kowane irin mukami a Najeriya. Tunda tun shekara fiye da 40 na taɓa neman in zama sanata, shi ma aka zo da irin abubuwa shi ne irin waɗannan, wanda shi ne ya riƙa ta tafiya, ya riƙa tafiya, har ya kasance sojoji suka ringa jin tsoron Abdulkarim Ɗayyabu. Da an ji magana ta sai hankali tashi, har ta kai ana tsatsare ni, tun ana tsare ni a nan Kano, har aka tsare ni a Abuja, har sai da Sani Abacha ya mutu aka sake ni. To kuma ga shi duk abin da nake yin ban daina ba, kuma an so an samu wanda suke so su taya ni. Duk da cewa mafiya yawan mutane sun lalace, sun tare a gindinsu, sun zama kawalansu, sun zama mawaƙansu. To duk waƙe-waƙe da kawalci da wani zambo da menene, to kuma ni kuma gashi Allah ya azurta da dattijan arziki masu imani da Allah da mutunci. Kuma ga yaran arziki, 'ya'yan masu imani, su ma masu imani da mutunci. Saboda haka nake ganin daman shi Allah lokaci ne, tunda ko annabawa da suke roƙon Allah, Allah yana ba su wani taƙi, wanda sai lokacin yayi abu yake bayyana. Duk abu da ga yayi abu da in dai har Allah ya nufe ka da ka roƙe shi, to ina nufin ya biya maka wannan buƙata. Ya danganta ga lokacin da ya ga dama, kuma ba sai ya shawara da kai ba.
Da kai wannan magana, Alhaji, ga yunƙurin da matasan suke ta yi na cewar sun ƙirƙiri tafiyar matasa. Ƙarƙare mana da shawarwari a gare su.
Ai matasa da yawa sun zo gurina. A yanzu akwai matasa ɓangare ɓangare, kuma nake so in haɗa kansu.
Na'am.
Kuma ga wani yaron Allah ya kawo shi, nake so duk shi zuwa haɗa kansu. Kuma ga wannan ƴan uwansu irin waɗannan, ka jijji maganganu da waɗansu manyan 'yan jaridu na duniya wanda suke based a Najeriya, na America da na Ingila da shauran irinsu. To duk irin wannan akwai wanda suke in ka ga yadda suke ɗauka na, na yi imani tsakaninsu da Allah suke rungume da ni. Daidai da abun duniya in zan neme su da shi don in ga cewa sun ziyarce ni, ya kamata in san wani ɗan abu zan faranta musu rai, ko da ɗan transportation ko ɗan abin shan ruwa. Sai ga sun ƙaurace wannan, sun ce su so suke su taya ni saboda irin abin da nake ina ƙarfafa musu gwiwa, ina ganin cewa inda suna da iko ma su za su taimake ni. Kuma da tun daga irin waɗannan har zuwa a nan gida, gidajen rediyon da muke da su a yanzu, wanda in kana sauraro kana ji kusan ko da yaushe muryata ita ce take daɗa tallata musu idan gidajen rediyon nasu, muryata ita ce take tallata muku irin waɗannan media ɗin taku. Saboda haka magana ce ta kawai Allah ya kawo lokaci, alhamdulillahi. Na imani daman kamar yadda Allah ya ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. To abin ya tsananin ya kai tsanani, to kuma ga wato Warware matsalar ta zo dab da ita.
To muna godiya, Alhaji. Masu kallon yadda ta kasance kenan dangane da tattaunawa da muka yi da Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya, wanda kuka ji mu da shi akan batutuwan da suka shafi ƙasar ta Najeriya kenan a ɓangarori da dama. Bashir Ahmad Gasau da na jagoranta nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.